Ɗaya daga cikin 'yan siyasar ɓangaren da ke mulkin ƙasar, ga kuma yadda zantawar tasu ta kasance.
To madalla, Alhaji Dudu Rahama, barka da yau. Me kake ganin ya sa Faransa jinjina wa demokradiyyar ƙasar jamhuriyar Nijar a wannan lokaci?
Yabo ne wanda idan ka kalle shi da idon rahama da idon basira, za ga cewa Nijar ɗin ta cancanci haka nan, ko da Faranshin ba ta yi yabon ba, saboda ai mun riga ya mun fahimci demokradiyya ko mun kware a kai. Sai dai ba za a rasa kurakurai ba irin na ɗan adam a rayuwa. Wannan kuma duk inda tafiyar duniya take, ko ma inda aka kware demokradiyyar, ga kwanan ba a America inda su suka shekarar wajen 300 suna demokradiyya, an ce Trump ya aiko 'yan bangarsa sun yi banna a cikin demokradiyya House. To don haka ba za a rasa ba kurakurai na ɗan adam a cikin halin tafiyar siyasa. Ita ce wannan, amma insha Allah demokradiyyar Nijar ai ta dore, kuma duniya duka ai sukan yi magana demokradiyyar Nijar, saboda mun riga mun fahimci inda alƙiblar siyasa take tafiya. Alhamdulillah akan wannan, kuma Allah sa ita kanta Faranshin ta yi furucin cewa demokradiyyar Nijar cikakkar demokradiyya ce, ta kama hanya ta zama demokradiyya ingantatta. To muna yi wa Allah godiya, Allah sa ya kasance haka din ne, kuma Allah sa mu duka mu fahimci juna a ƙasar nan, ya kasance za mu iya raya demokradiyya, mu ci mu sa ƙasar mu ta ci gaba a cikin kan ƙasashen duniya wanda suka ci gaba, ko mu samu cikakken kwanciyar hankali da nutsuwa.
To sai dai ana ganin hakan ba ya rasa nasaba da yadda jamhuriyar Nijar ke ci gaba da baiwa Faransa haɗin kai. Lura da yadda ƙasashen Mali da Burkina Faso suka kori sojojin Faransa daga cikin ƙasashensu, amma kuma Nijar ba ta yi haka ba.
Kowa baya yiwa ya zama hankalinsa da irin tunaninsa iri ɗaya. Yakan yi mutane su gani cewa saboda Faransa tana da matsaloli da wasu ƙasashen na yammacin Afirka, shi yasa ta yi wannan furici ta yaba Nijar akan demokradiyyarta. Wanda ya tunanin haka, to tunaninsa ne, shi ma haka ya gano ta. To mu a tunaninmu Allah sa ya tilasta wa Faransa ta yi wannan furici a duniya kowa ya ji. Ai ba kasafai Faransa take ba mutane ba ai. Kuma ai babu laifi ka yaba wanda kake jin daɗin zama da shi, ka yaba shi akan halayensa na kirki. Ba wai zunubi ba ne, ba sharri ba ne, ba kuma wai aibi ba ne. Wannan ba wani matsala ba ne, amma tunanin cewa tana da matsaloli da sauran ƙasashen Afirka shi yasa ta yi wannan furuci, to wannan ba matsala idan tunanin dan adam yayi. Amma mu tunanin mu duk duniya mukan zama lafiya da kowa, kuma mukan tsinkayi miye zai amfani ƙasar mu, me ƙasar mu za su ta ci gaba, mi talakan ƙasar mu zai wadata a cikin halin rayuwar da yake ciki. Khalas, idan kuma tunani ya baka wani tunani daban, to wannan kuma zancen ka kai ta gani.
To, Alhaji Dudu, lura da yadda rashin tsaro ya jawo baraka tsakanin ƙasashen da sojoji suka yi wa juyin mulki da kuma na ƙasashen ƙungiyar yammacin Afirka, ya sa ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gine tunanin haɗa kansu waje guda, har ma da shawarar dunkulewa matsayin federaliya. Wasu na ganin jamhuriyar Nijar ta zama kamar saniyar ware a cikin waɗannan ƙasashe da ke da iyaka da juna.
Salisu, ina son ka gane, wato ita siyasa dabara ne, kamar dabarar yaƙi ne. Kuma kamar mutum ne da makwabcinsa ko da makwabtansa, yakan yi rayuwa irin yanda gidan shi yakan gani shi ci gaban gidan shi ga irin yanda ya gamata ya riƙe gidansa. Don haka idan makwabcin shi ya ga haka din ba daidai ba ne, shi ne ga ba haka ba ne, wannan zancen makwabcinsa ne ai. Amma ai har yanzu muna da haƙƙin maƙwabtaka tsakaninmu da dukkan ƙasashen da muke maƙwabtaka da su. Kuma a tsarin da suka ɗauka na ci gaban ƙasar su, wannan tsarin su na ci gaban ƙasar su. A tsarin da Nijar ta ɗauka na ci gaban ƙasar Nijar, tsari na ci gaban ƙasar Nijar. Ba za mu haɗa jiji da jakkanwa ba, ba za mu ɗauki biyar wata ƙasa ba mu gama ta da wata ƙasa tamu mu ce a irin wannan tafiya shine daidai a wurin mu. A'a, akwai salon tafiyar da muke mu kanmu da kanmu. Ba gashi yanzu muna tafiya da salon irin mulki wanda ya dace da mu a cikin tafiya. Wannan ita ce muke ganin daidai a cikin tafiya. Amma cewa wai ƙasashen wannan guda uku sun haɗa kansu za a samu saniyar ware, akan me za a samu saniyar ware? Yau ma akai na dama ba tare muke ba ake tafiya, to wani yake ci da wani a cikin mu? A'a, wanda mu dukkan mu muna tafiya da irin salon tattalin arzikin mu da yadda za mu tsira da talaka mu a cikin tafiyar mulki, a cikin tafiyar siyasa, a cikin tafiyar rayuwar duniya. Don haka kenan ba mu ga wani matsala ba a cikin duk wanda yake ganin zai haɗa kansa da wata ƙasa ko da wata makwabciya su ci gaba. Wannan zancen su ne su ta shafa, ko muna fatan ya zai musu alkhairi. Kowa tashi ta fidda shi, mu ta mu ta fidda mu, su mata za su ta fidda su. Amma fatan mu zauna lafiya tsakanin mu da su, talaka mu da talakan su zauna lafiya. Abin da yake ci gaba ne, kowa Allah bashi bakin rabonsa na ci gaba. Bakin ta kenan.
To Alhaji Dudu Rahama na jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki a jamhuriyar Nijar, mun gode.